Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bai wani daɗe ba a gidan don rashin ganin kowa, yara suna makaranta, Maryam kuma ba ta gidan. Da haka sai ya ji gidan ya mai girma kamar ba kowa a cikin shi. Abubakar ɗan Anty Dije ya liƙe mai, ya shuri yaron suka fita tare. Gidan man mahaifin shi ya nufa inda ya je ya ɗan fara bincike a kai. Maryam wacce yunwa ya tayar ba don ta so tashin ba ta miƙe ba shiri a lokacin kusan ƙarfe 2 saura. Alwala ne ta je ta ɗauro ta yi sallah, sai a lokacin aka shigo mata da wani kula green da plate guda biyu. Ɗan wake da mai da yaji ne da yankakken salad ya sha kayan haɗi. Safiya ta ƙaraso ɗakin bayan ƙanwarta ta shigo da jug da cups a hannunta. Sosai ta samu ta ci ɗan waken ba kaɗan ba, saboda tana son shi dama. Sai bayan sallar la'asar ta shirya tafiya zuwa gida zuwa dan a lokacin ta ɗan saki jikinta ba kamar yadda ta zo ba. Tafe suke da mai mashin ɗin da ya ɗauko ta daga Usobu, unguwar su Safiya. Suna tafe mai mashin na ta zuba mata surutu. Maryam wacce sai addu'a take yi a bayan mashin Allah ya kai su lafiya. Dan surutun yayi yawa. Yusuf wanda yake tafe daga gidan man mahaifin shi da ya ziyarta, kamar a mafarki ya ga Maryam a saman mashin. Wani irin mugun mamaki ne ya kama Yusuf ɗin. Maryam a kan mashin duk da ya ce mata baya so. Sosai ya take motar ya cin masu, tana sanye da wandon jeans da wata 'yar riga ƙarama pink, sai ƙaton hijabin da ta sa a sama, wanda baka gane irin kayan da ke a jikinta. Saboda mashin ɗin da ta hau sai wandon jeans ɗin ya fito, dan ta tattara hijab ɗin. Ƙafarta sanye da wani flat shoe mai belt. Horn ya musu, amma sai mai mashin ɗin ya zaton cewa ana masu ne don a kauce a hanya. Karo na biyu da ya ƙara yi da ƙarfi ya sa su waigawa har Maryam ɗin. Fuskar shi ɗaure ta mau a cikin glass ɗin motar da yake a ciki yana ja. Kallon da ta yi mai kawai ya sa ta fahimci me yake nufi. Cewa mai mashin ɗin ta yi ya sauke ta, inda a hankali Yusuf ya zo gab da ita, take ya faka motar shi. Shi ko mai mashin sai kallon ikon Allah yake yi kawai. Wannan irin tsaleliyar motar, ga kuma mai tuƙin tamkar bature. Kuɗi ta buɗe a Air Force ɗinta da niyyar ta bawa mai mashin ɗin, amma sai Yusuf ya bashi 1,000. Nan mutumin ya ta zabga godiya har zuwa lokacin da ya buɗe gaban motar ta shiga. Sai a lokacin ta ga Abubakar wanda ke barci a seat ɗin baya. A hankali ya fara tafiya duk da gabanta yana mugun faɗuwa. Bata yarda ya gane hakan ba don ta wani dake a fili. Maryam ya ce cikin wani irin murya da ba za ta iya fassara shi ba. Me yasa ba kya ji ne wai? Me kike ji ne ga hawa mashin kina haɗa jiki da mazan wasu? Inna lillahi ta iya furtawa don jin abin da ya ce. Wani iska ya fesar daga bakin shi saboda haushin da yake ji ko zai samu relief. Ya ɗan waigo inda take zaune a takure saboda sanyin AC da ya fara ratsa ta. Ya ƙara cewa I hate this wallahi. Mace a saman mashin, macen kuma wai. Sai kuma ya yi shiru ya mai da hankalin shi ga titi. Maryam wacce tun tana jin haushi da takaici zuwa yanzu abin mamaki ya koma bata kawai. Sai ido ta sa mai yana ta masifa kamar wani mijinta can. AA wanda yake tsaye bakin titi wajen wasu kanikawa ya hango su tafi a haka. Nan da nan wani irin ƙululun baƙin ciki ya soke shi a zuciya. Mai guy ɗin nan ɗan Ibo yake nufi da shi ne wai akan Maryam? Dan dai something is fishy. Jibrin ne ya shigo garin ya kira nambar Yusuf ya ji ko yana ina ne a lokacin. Yusuf ke cewa a cikin ɓacin rai, gani zan shiga gidan sista yanzu, okay mu haɗu a can. Jibrin ɗin ya bashi amsa. Yana kashe waya ya ɗan juyo inda Maryam take zaune cikin dakewar fuska ya ce cikin sassauta murya, Maryam, ke fa kika min alƙawarin ba za ki ƙara hawa irin wannan mashin ɗin ba, tsakani da Allah. Maryam saboda ruɗewa da yanayin da ya magana ta ce, Ya Yusuf, ya Yusuf, ya kake so na yi? So kake in fita da ƙafa tun daga gidanmu har Osubi gidan su Safiya? Shiru ya dan a lokacin bai da amsar bata da zai mai sanyi a rai, da haka kawai sai ya share ita. Sai ya share ta. A ƙofar gidan Anty suka samu su Jibrin ɗin suna jiran shi, hannu ta miƙa da niyyar ɗauko yaron, inda aka yi daidai da shi ma ya miƙa nashi don ɗaukar yaron. Kansu ne ya bige a lokaci guda. Ga kuma numfashin juna da suke jin saukar shi tamkar a haɗe suke sauke shi.
Maryam ce ta yi saurin janye jikinta ta bar mai yaron don ya ɗauka. Yaron da ke sarar barcin shi hankali kwance ta ɗan fito ta ɗan gota kaɗan Yusuf ɗin ya ce dakata ki shiga da shi please. Cak ta tsaya har zuwa lokacin da ya ƙaraso cikin motar. Har zuwa lokacin da ya ƙaraso jikin motar. Wani irin yar Mika mata yaron ya inda suka ƙara haɗa numfashinsu fiye da wanda suka yi a ɗazu cikin mota. Wani irin yar ta ji wanda tunda take bata taɓa jin irin wannan yanayin ba. Ga ƙamshin mouth fresh ɗin shi tana ji kamar a hancinta. Sai ƙamshin turaren shi na da ya kaure ko'ina. Ta juya a gurin kamar yanzu aka fesawa. A hankali ya sauke mata yaron a hannunta da ya haɗe da nashi kamar bai sani ba. Ta juya a hankali zuwa cikin gida da yaron rungume a hannunta kamar wacce ba ta da laka a jikinta. Sai da ya ga shigewarsu sannan ya jiyo inda Jibrin da Sama'ila suke a tsaye bakin motarsu. Suna kallon drama Secret Lovers. Gira Jibrin ya ɗan ɗage mai cikin sigar shaƙiyanci. Ɗaure fuska Yusuf ɗin ya tamkar bai fahimci me suke nufi ba. Anti Dije wacce ke kicin a lokacin ta ji motsin shigowar Maryam gidan. A lokacin kuma ga Abubakar a hannunta. A natse ta shimfiɗa yaron wanda ke ta faman barcin shi hankali kwance kamar kowane yaro. Da mamaki anti ke kallonta tana ina suka haɗu da ita. Amsa ta bata da cewa a saman hanya ina saman mashin muka haɗu ɗazu. Daga haka ta juya zuwa ciki inda ta kwaɓe hijabin jikinta saman kujerar da ke kusa da inda take tsaye. Ta aje shi. Wandon jeans ɗin da ke a jikinta sai 'yar ƙaramar rigar da ta sa a kai, daidai iya ƙugunta ya tsaya mata. Shi ya ba wandon ma'anar fito mata da surar jikinta tsaf a waje. Sai Maryam ta sha'afa da cewa Yusuf yana a waje saboda hankalinta na gurin da anti ke girki. Daidai tsakiyar gidan ta ɗan bar ƙofar shiga ciki ita kuma bata ƙarasa kicin ba. Yusuf da Jibrin suka yi salama a cikin gidan. Sau guda ya ɗan ɗaga kanshi ya kalli wannan halittar na Maryam. Ya yi saurin kawar da kanshi yana mai cewa barakallah masha Allah. Ta wutsiyar idon shi ya ɗan saci kallon Jibrin ko ya ga irin abin da ya gani, ko ya ga irin abin da ya gani, amma sai ya ga shi Jibrin hankalin shi na gurin Anti Dije wacce suke ba'a da ita. Mamakin wannan irin girma da kyau da Maryam ta yi a lokaci guda yake yi. Duk da ta rame ta ɗan yi wani fayo da ita saboda 'yan maganganun da ke ta tashi a kwanakin nan. Gaskiya duk wanda duk ya kawo sa hijab Allah ya saka mai da alheri saboda ba ƙaramin abu ya ɓoye wa mata ba. A hankali ya zauna yana mai limshe idon shi tamkar mai jin kasala. Duk hirar da Anti da Jibrin ke yi yana jin su idon shi a limshe suke. Ya ɗan kai bayan shi a makarin kujerar da yake zaune a kai. Hannun shi ya sa ya ɗan shafo fuskar shi da su. Ya ɗan furzar da iska ya ƙumshe a bakin shi a fili. Ismail ne ya kira Jibrin ɗin yana mai ce mishi ya zo mana su ƙarasa gida. Ya shige ya manta da shi a waje kawai. Jibrin ya ce mai idan ka gaji ne ka wuce mana kawai kada ka takura mun fa. Ka san ina tare da ogana ne. Sai a lokacin Yusuf ya ɗan buɗe idon shi da suke a rufe tamkar mai barci a lokacin. Ya ce ka je ka same shi mana kada ya gaji da jiran ka a waje. Jibrin ya ce kai ina bai isa ya hana ni abin da nake son yi ba fa. Ka tashi mu tafi. 212 Motors. Ina son in duba mota a can. Da mamaki Jibrin yake kallon shi ya ce man duk motocinsa ka bari a Abuja sai a Kwantagora. Duk motocin ka bari a Abuja sai a Kwantagora za ka sai mota? Amsa Yusuf ya bashi a taƙaice da cewa ba su da motocin ƙwarai ne a gurin. Jibrin ya ce suna da su mana latest one masu kyau kuwa. Sai bai ƙara cewa komai ba ya shiru kamar ba shi ya magana yanzu ba. Anti Dije ce ta ce kai amma yi maganar Jibrin gaskiya ne ko Yusuf kamar Abuja zai fi motoci manya ai. Hannun shi ya ɗage a saman goshin shi ya cire a hannun shi. Sai ga rinannun idanun sun fito waje jajir da su kamar mai ciwon kai. Ya ce cikin wani murya mai rauni anti ki duba fa ki gani. Saboda Allah Maryam ce fa na gani a saman mashin again. Jibrin wanda ke kallon shi a cikin mamakin me zai sa ya nuna concern ɗin shi haka akan wannan yarinyar ƙarama. Anti ce ta tare shi da faɗin ai idan hawa mashin ne duk shi muke hawa Yusuf.
Shi ma baban Aslam na ji yana cewa idan ya samu kuɗi zai yi ƙoƙari ya siyo mota ya aje mana. Anti, bari in duba idan na samu mai kyau sai a siyo, ko a nan ɗin ne zai fi, idan ma har zan aje muku direba ne kafin ku iya ya dinga kai ku duk inda kuke son zai fi. Yusuf, in ji Anti Dije ta ce ka yi haƙuri har zuwa gaba please, don mutane za su maka zancen za su yi maka mummunar fassara a kai. Kaga za su ce ai dan abin hannunka ne baba yake son baka ma. Sai dai shiru don tunawa da ta cewa Jibrin yana gurin kuma shi ne wanda ya haɗa connection tsakanin Yusuf da Sadiya. Tsaf ya miƙe tsaye yana cewa ni fa anti ba ruwana da zancen mutane. Dan ban zuwa gidan kowa tun farko sai nan. Fita ya daga cikin falon ba tare da ya musu sallama ba ko ya ce wa Jibrin su tafi. Anti ta ɗaga kai ta kalli faffaɗan bayan shi har zuwa ficewar shi. Jibrin ya tambaye ta da hannu cikin alamar me ke faruwa. Ansa ta bashi da kafaɗa, ita ma bata sani ba gaskiya. Tun wannan lokacin Yusuf ya canza gaba ɗaya, bai daina zuwa ba amma baya wani walwala a gidan kamar farko. Dan shi a ganin shi anti ba ta son abin hannun shi ne, shi yasa ta doje wa zancen motar da koyaushe yake mata magana. Maryam yau da wuri ta gama duk wani aiki da za ta yi don tana son yin kallon wani series film a wani tasha. Yaro ne mai zaƙin murya ya shigo gidan da sallama yana cewa wai ana sallama da Maryam in ji wani. Maryam wacce ke zaune a ƙasan falonsa saman wani ɗan fulo ta ji gabanta ya faɗi dam. Dan ta san cewa ba kowa ba ne, AA ne, dan shi ne mai wannan ɗabi'ar. Kamar da cewa yaron ba ta nan sai dai ta daure ta ce ka ce tana tafi. Maryam ta fito cikin shigar wani baƙin dogon riga har ƙasa, yana da kwalliya na wani pink color. Sai gelan kayan da ta ɗan yane fuskarta da shi. Yana zaune cikin motar shi, ƙafar shi guda yana daga waje. Fitowar Maryam tun daga nesa yake sakar mata murmushi. A zaton shi tun da har ta fito, wannan ɗan iban barazana ne kawai ya mishi. Ya ma san cewa ko da da gaske ne, Maryam ba za ta yi wani wuyar shawo kai ba, za ta wuce ta yi haƙuri. Tun daga nesa yake ƙara ƙare mata kallo cikin so da ƙauna. Yarinyar tana burge shi, tana ba shi sha'awa, uwa uba ga haƙuri. Irin ta ce ya dace ya ajiye a gida a matsayin uwar 'ya'yan shi, don za ta yi haƙuri da duk wani abin shi a rayuwa. Barka da fitowa, ya ce mata, kalmar da ya fara taranta da shi kenan. Sai dai yau ansar da ya samu saɓanin na kullum ne ya ji. Lafiya dai ko malam? Ta ce mai cikin ɗaure fuskar ta tamkar bata san shi ba. Cike da mamaki yake kallon ta don jin tambayar da ta mai. Amma da yake ɗan duniya ne sai ya murmushi ya ce cikin ƙwarewa da zolaya, haba sahibata. Fushin ne duk akan tafiya ba sallama ko me ya hakan nan? Ɗan dakatawa ya kalle ta yayin da take a tsaye hannunta a haɗe da juna saman ƙirjinta. Maryam, dan Allah dai ki fahimce ni. Sai kuma ya ɗan dakata can ya ɗan kalle ta ya ce wallahi ofis ɗinmu ne aka tura ni wani course na sati a Lagos, kuma zan makara idan na ce sai na zo nan na faɗa miki. Zai ci gaba da tsara ta Maryam ta dakatar da shi da hannu cikin wani murya ta ce mai enough. Malam, it's over now. Ba wai wani ya faɗa min ba, ni da kaina na ganka. Shi ma cikin murya mai kama da ta faɗa ya ce, kina nufin ƙarya zan miki ne ko me? Maryam ta ce mai cikin dakiya, ka ma ya ai, ba wai wani ne ya faɗa min ba. Ka bani kunya wallahi. Duk yardar da na yi da kai malam, nake jin ka a raina fiye da duk wani ɗa namiji. Bata ƙarasa ba ta ji ya ce, oho, kenan wannan ɗan iskan inyamurin ya hure miki kunne ko? Kin yarda da shi, sharrin da ya ƙulla min kenan a kanki. Dariya ta tare da ‘yar shewar baƙin ciki ta ce dakata ka ji. Daga yau kar ka ƙara zuwa gurina, kuma kayanka da ka kawo min ka aiko a karɓar maka abinka. In dai ni ce mai yin aure to na fasa, ka je gaba ka samu daidai da irinka a can. Har za ta tafi sai kuma ta ji wata ɗan tako har inda yake ta ce mai ka daina ɗaukar alhakin kowa, wallahi ni da kaina na ganka a gurin, ba wai wani ne ya faɗa min ba. Na ganka a kwanar Kwangwara face to face da yarinya a rungume. Ido ya fitar ya fara borin kunya. Maryam juyawa ta yi abinta ba tare da ta tsaya jin abin da yake cewa ba. Ta shige gida abinta zuciyarta na mata ƙuna da wannan baƙin ranar da ta gani. Ƙiris ya rage ta fashe a lokacin dan irin yadda take ji abin a ranta. Ya kai wani lokaci a gurin kamar wani bai da kuzari bayan shigewarta. A hankali ta iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta rintse idonta gam tana mai jin raɗaɗin da take ji yana raguwa a hankali. Tagumi Maryam ta daga inda take zaune ta rasa abin Abin da yake mata daɗi, don dai iyakar cuta AA ya cuce ta, sai dai kawai Allah ya isar mata. Kai Allah ma ya isar mata ɗin tunda bai kai ga nufin shi ba a gare ta. Muryar Anty Dije ta ji a bayanta tana cewa tashi ki shiga ki kwanta, dare ya soma. Jiki a mace ta miƙe a hankali tana ɗan ɗingisawa don ƙafar ta yi mata nauyi. Saman katifa ta faɗa bayan ta saki wani irin kuka mai gumza. A tsorace Anty Dije wacce ke daga falo A tsorace Anty Dije wacce ke daga falo tana kwashe yara zuwa cikin ɗaki. Ƙarasowa ta yi ɗakin da sauri inda take jin kukan ƙanwar nata. Maryam, so kike ki kashe kanki akan wannan ɗan iskan mutumin ko yaya? Jin kalaman Anty ya saka ta dakatar da kukan, sai shashsheka take yi. A gaban Maryam ɗin Anty Dije ta dawo, ta tsaya inda take iya ganin fuskarta. Abinka da ɗan uwa rabin jiki, sai gashi ita ma Anty Dijen kuka take yi. Cikin kukan take lallashin ƙanwar nata. Cikin tausayawa da nuna kulawa take ta cewa ai bai kamata ki kuka ba Maryam. Wanda Allah ya hana ma AA ya ba shi Yusuf, ai alhamdulillahi ko. Ɗagowa Maryam ta suka haɗa ido da juna ita da yar tata, sai kuma kawai ta sa wani kukan. Irin mai tsim. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.